Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Nazir wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ɗaukar ta kawai yayi, bai dire da ita ko ina ba sai a cikin ɗakin su. Yana binta da kallo, ta miƙa hannu ta jawo shi ya faɗa kanta. Lokaci ɗaya tana sakar masa wani lallausan murmushi. Haka dai masoyan suka ci soyayyar su yadda ya kamata. Har ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Su ko Sabul da suka gaji da zama a wurin su Ammi, kuka suka fara. Na Ammi ta ce wa Aisha ta je ta kai su gida. Aiko Aisha da ta je ta daɗe a bakin ƙofa tana dannawa, amma shiru, ba a buɗe ba. Haka ta gaji ta dawo. Ammi ta goya Abul, Aisha kuma ta goya Abu, suna aikin lallashi. Gashi yaran sun iya tsiya. Da zarar ɗaya ya fara kuka, to ɗayan ma zai fara. Kuma in ba ɗaya ne yayi shiru ba, to wallahi dukkan abin da za a yi ba za su daina kukan ba. Suko Sinus Naz suna can sun ma manta da wasu yara, domin kuwa soyayyarsu kawai suke yi, babu kama hannun yaro. Sai bayan sallar isha sannan ga su. Aiko Ammi bata yi musu magana ba, ta miƙa musu 'ya'yansu tana faɗin, "Ku je, Allah ya yi muku albarka, amma yau kam bana auren da su, ku tafi da 'ya'yanku kawai," ta faɗa tana dariya. Su ma dariyar suke yi domin sun san me suka yi. Haka suka tattara suka koma gidansu. Kamar yaran sun sani kuwa suka hana su sukuni. Da sun ɗan samu dama sun maƙale da juna, sai wani ya hau kuka, sai ɗayan ma ya fara. Haka dai suka yi ta yi, suka ɗauke su suna faman jijjiga su. Suna faman jijjiga su har sai da suka fara bacci. Shimfiɗe kowannensu ta yi a kan gadonsu. Tana shirin barin gun kawai sai suka tsala wani ihu. Takaici kamar zai kashe Nazir. Domin gani yake kamar yaran da gayya suke musu haka. Ranar dai ba su samu lokaci ba. Sai gab da asuba sannan su Abul suka yi bacci. Haka dole su ma suka kwanta suka yi baccin domin sun gaji sosai. Haka dai weekend ɗin ya ƙare. Kuma yana tashi tafiya ya ce da matarsa zai tafi, babu wanda ya ce dan me. Ana gobe za su tafi suka je Zaria. Daga nan suka biya Kaduna gun Giɗaɗo. Can suka wuni sannan suka koma gida. Washe gari kuma suka yi sallama da su Ammi suka kama hanyar Abuja. To bayan wata 5, ‘yan biyu dai sun girma sun yi wayo, kuma suna da wata 7 kenan da haihuwa. Sun yi ɓalɓal da su, ga su da karambani har sun fara rarrafe. Yaran suna da shiga rai sosai, duk wanda ya gansu ‘ya'yan Turawa ke cewa. A satin suka dawo bikin MG, inda suka ragargaji biki, amarya ta tare a Kaduna inda mijinta ke aiki. Su Nazir kam sun yi rawar gani a gurin bikin. ‘Yan mata da yawa sun rola da Nazir, amma ina, babu fuska. Domin Nusaiba na maƙale da mijinta, shi ma yana manne da ita. Wanda mutane da dama idan suka gansu kawai sai su ji abin na ba su sha'awa. Haka dai aka dinga cewa za a ɗauke su a hoto. Suna dawowa kuma suka fara shirin zuwa Kano. Domin bikin Musti ya zo sati mai kamawa ne. Duk wani shirye-shirye an gudanar. Ammi ita da kanta ta ɗauki Aishar suka je Dubai, suka yi siyayyar kayan aure wanda aka yi mata akwatuna 12. An dai narka dukiya ba kaɗan ba. Ammi ta ba wa anti kwangilar gyara Aisha. Cikin lokaci kaɗan anti ta zage tana gyara Aisha, gyara na ban mamaki. A nan sashen dai da aka yi wa Jidda jere, a nan aka ce Aisha za ta zauna. Dama a rabanta ne. Tun a satin Nusaiba ta buɗe wutar tafiya, Nazir ya hana ta. Da ƙyar ya saka ranar Laraba, Ili ya kwashe su sai Kano, akan cewa shi sai ranar Juma'a zai zo. Aiko gida ya ruɗe da murna. Har baƙin Agada sun yi so, gida ya cika da ƙawayen Ammi da abokan arzika. Sabul kuwa tuni suke ta faman shan ɗauka gun jama'a. Ita ma ɓangaren anti inda Aisha take zama ita da ƙawayenta, a nan ta zauna. Hakika Aisha ta yi murna da ganin Nusaiba, ko ba komai ita take gani a matsayin ‘yar uwarta. Duk lokacin da Aisha ta tuna da baƙin cikin babu mahaifiyarta babu ‘yar uwarta sai ta yi kuka, amma kuma tana musu fatan shiriwa. Nusaiba ce take kore ma Aisha rashin ‘yar uwarta domin ta shige gaba akan komai. Ga ta ta hannun daman amarya kuma matar yaya. Ga ta kuma ɓangaren ango tana da wani matsayi mai girma. Ta kowane fanni tana taka muhimmiyar rawa.
Komai aka yi Musti zai kira Nusaiba, haka ma Aisha. Nusi dai ta zama ta kowa, domin hatta Ammi da ita take shawara. Nazir bai iso Kano ranar Juma'a da ya ce ba sai ranar Asabar da safe. Da shi da Bash suka zo da Zara. Sun iso ba daɗewa sai ga MG da Gidaɗo. Su ma kowanne da matarsa. Nan suka shiga ciki suka haɗe da Nusaiba ana ta hidima. Shi ko Nazir ɗaukan su Abul yayi suka koma can gida shi da su Bash. Suna ta faman hirarrakin su kafin lokacin ɗaurin aure. Musti kuwa da gayyar abokansa a hotel suka yada zango. Domin yana da abokai da dama daga ƙasashen ƙetare, wasu abokan karatu, wasu kuma abokan aikinsa. A harabar gidan Abba aka ɗaura wa Aisha da Musti aure. Bayan Abba ya yi wa Aisha wakilci, shi kuma wani kawun marigayi Alhaji Hassan ya yi wa Musti. Dama Abba ya kira su ya faɗa musu, da yake daman bai da wasu dangi duk sun ƙare, waɗanda suka riƙe zumuncin da su ba su da yawa. Lallai ɗaurin auren ya samu halittar manyan mutane da dama, kama daga abokan Abba da 'yan uwa masu hulɗar arziki. Daga nan wani ƙayataccen restaurant aka je aka yi liyafar arziki, aka ci aka sha sannan kowa ya watse. Ana ta faman yi wa amarya da ango fatan alkhairi. Aisha kuwa ana cewa an ɗaura mata aure ta wani rushe da kuka. Kukan farin ciki ne haɗe da na baƙin ciki. Na yau ta tuna an ɗaura mata aure amma babu momi kuma babu anti Jidda, wanda sun biye wa ruɗin duniya da na shaiɗan. Kuka take ba ta ko share hawayen. Nusaiba da su Zara sun yi lallashin amma ta ƙi yin shiru. Ƙyale ta kawai suka yi domin sun ga alama kukan ne rahama a gare ta. Komai dai tuwo na mai na aka yi shi domin abin na gida ne. Aisha da ƙyar ta daina kuka, amma idanunta sun yi jawar da su. Duk da haka bai hana ta yin kyau ba, domin shiga kawai take tana fita cikin kayan alfarma. Baƙi kuwa sun zo kamar ana barinsu. Rahama ma ta zo, mutanen Zaria ma duk sun zo har da su Zubaida, wanda Nusaiba ce ta ce su ranta kuɗin mota su zo. Dan dai ita ma a ce yau ga nata sun zo. Kuma Ammi ta ji daɗin hakan ƙwarai da gaske. Kimanin ƙarfe 8 na dare aka kawo Aisha gaban Ammi ta yi mata nasiha. Ammi dafa kanta kawai ta yi ta ce, Allah ya albarkaci aurenku Aisha, kamar da nake shaidar Mustapha haka zan yi naki. Ku yi ta haƙuri da biyayya. Ga mijinki nan domin aljannarki na ƙarƙashin diga-diginsa. Tashi ku je, Allah ya yi muku albarka. Allah sarki Ammi har da ɗan hawayenta. Tare da ita aka ɗunguma sai gidan da su Nusaiba ke ciki. Aka yada zango a ɓangaren Aisha. Lallai masu duniya, domin uban dukiya sai wanda ya gani. Kowa masha Allah kawai yake yi tare da yi musu addu'ar zaman lafiya. Nazir ko da abokansa babu wanda ya saka matarsa a ido. Sabul kuwa da suka gaji suka fara kuka. Da ya ta kiran wayar ta ma ba a ɗauka ba. Aikawa ya yi ta zo amma ƙememe ta ƙi zuwa. Dole yaran ya bayar aka kai mata. Su kansu su Bash kowa na son ganin matansa amma babu dama, hidima ta ɓoye su. Su ko suna sashen amarya suna bidirinsu, sun ma manta da wasu mazajensu. Aiko ba su gama shaƙa ba sai da dare ya yi. Bash ya kira Zara ta ce masa su yi haƙuri su kwanta. Su kam suna sashen amarya. Ga lalaye da baki sannan ya kashe wayar yana gaya wa su Nazir. Tsaki Nazir ya yi sannan ya ce, shi kuma Musti to ya kwana ina? Bash ya ce, oho. Nazir ya ce, bari na ƙara kira. Bash ya ce, a'a kawai ka rabu da su. Wallahi ni na san da gangan suka yi. Kawai mu manta da su, za mu haɗu gobe ai. Haka kowa ya yi na'am da maganar Bash. Daga nan ficewa suka yi suka shiga gari sai can dare suka dawo. Suko su Nusaiba Musti suka kira suka ce sai ya kawo musu kazar amarci. Babu yadda ya iya, haka ya baro abokanansa ya je ya siyo musu bankararrun kaji da madara ya kawo musu, suka karɓa suna dariya suna faɗin su ne 'yan matan amarya. Domin yau hatta mazajen nasu sai gobe za su gansu. Dariya kawai yayi yana jin daɗi a ransa na yau ya tashi daga gwauro ya koma ango. Wayyo daɗi, abin dai ba a cewa komai. Washe gari tun wuri su Zara da Ramlat da Surayya suka shirya domin sanin da wuri za su koma. Bayan sun gama wa Aisha ɗan gyare-gyare, ɓangaren Ammi suka fara zuwa. Nusaiba ta bawa Sabu nono sannan ta miƙa wa Ammi su. Aiko suka maƙale mata suka ƙi yarda da Ammi wai sai dole ta tafi da su. Ɓangaren da suka nufa suna shiga kuwa suka iske mazajensu a falo a zazzaune. Kowanne ya yi gayu cikin shigar wani boyel mai shara-shara. Dukkaninsu ɗinki iri ɗaya suka sa, kuma kowanne maƙale da waya a kunne. Bash ne ya fara cewa, kai baby, ki bari kada ki rikita ni, ya faɗa yana wani narkewa. Shi ko MG maƙale murya yayi ya ce, diya, wallahi jiya muna rabuwa na ji duk ba daɗi. Ina ma kina kusa da ni, ya faɗa har da lumshe ido. Shi ko Gidaɗo ƙara riƙe wayar yayi sannan ya ce, Wallahi ke ce farin ciki na, na gode sosai baby abin da kika yi min jiyan nan. Ya faɗa yana murmushi. Shi ko uban gayyar wani murmushi ya saki, sannan ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya wani cije leɓensa na ƙasa, sannan ya ce, "Ai na riga da na sani, ni Nazir naki ne. Kin san Allah Mainur, so nake auren mu ya kasance nan ba da daɗewa ba." Ya faɗa yana shafa gemunsa yana ɗan dariya. Kallon kallo suka fara yi tsakaninsu, sannan Nusaiba ta yi musu alama da ido. Salmalin kowace ta nufi mijinta da murmushi kwance akan fuskarta. Nusaiba kuwa kusa da Nazir ta jiye su Abul, ba ta yi wata wata ba ta jawo cushion ɗin kujera ta hau makawa Nazir. Haka su masu Zara suka hau makawa mazajensu suna dariyar shaƙiyanci. Sai da suka gaji sannan suka haƙura suka koma gefe suna mai da numfashi. Kowanne ya rungume matarsa yana faɗin ya yi missing ɗinta. Nan suka lalace da shaƙiyanci sannan suka yi shirin tafiya. Suka je suka yi wa Ammi da Abba sallama, sannan kowa ya ja matarsa ya ƙara gaba cike da kewar juna. Tuni baƙi suka watse, 'yan Zaria ma sun koma gida cike da murnar karɓar da aka yi musu. Dare na yi, Musti ya ɗauko Aisha suka zo gun Abba, ya yi musu nasiha sosai. Allah sarki Musti. Har ɓangaren su Nazir suka shiga suka durƙusa, Musti ya ce, "Brother, ka sa mana albarka, kuma ka yi mana faɗa, ka san ko kun daɗe a harkar." Rankwashe Nazir ya sakar masa aka yana faɗin, "Yaushe ka zama mara kunya Mustapha? Sa'an ka ne ni?" Sosa ƙeya ya hauyi sannan ya shagwaɓe yana faɗin, "Kai brother, wallahi da zafi." Dariya Nusaiba da Aisha suka saka. Harara Nazir ya maka masa sannan ya ce, "Wato kaya aure shine kake neman haɗa kanka da ni ko? To yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya. Domin idan baka manta ba, baban yan biyu ne ni, kuma nan da wata 9 zan zama baban yan uku." Ya faɗa yana wani haɗe rai. Dariya dukkaninsu suka kwashe da shi. Nusaiba ta sakar masa harara tana faɗin, "Jibi bakinka, wa zai ƙara haifar maka fiye da ɗaya? Yasin ɗayan ma ina jin tsoro." Dariya dukkaninsu suka ƙara yi, sannan Nazir ya yi musu nasiha akan su zauna lafiya. Su Nazir fa an yi hankali, har da yi wa Musti faɗan ya yi koyi da su, don sami ba su taɓa jin kansu ba. Su suka raka su har bakin ɓangaren su sannan suka koma nasu ɓangaren. Musti dai da Aisha bayan gudanar da ciye-ciye da tanɗe-tanɗe suka gudanar da sallar godiya ga Allah tare da addu'o'i. Abubuwan da suka biyo baya masu daɗi ne, domin Musti ya maida Aisha cikakkiyar mace bayan tarin gumurzun da aka sha. Haka dai ya yi ta mata godiya yana sanya mata albarka tare da gode wa Allah da ya tsare masa Aishansa. Bayan wata 6, buɗe ƙofar ofis ɗin aka yi lokaci ɗaya aka shigo. Sanye yake da suit black and white, sai rigar likitocin da ke jikinsa, da siririn glass ɗin da ke ƙara masa kyau. Kallonta yake tana zaune a kan kujera sanye da wani baƙin material. Jan mayafi ne naɗe a jikinta. Fuskar nan tata ta yi fayau da ita. Nufarta yayi yana faɗin, "I'm so sorry my Isha. Na jima ko?" Baki ta turo sannan ta ce ni kafin ta ƙarasa ya ƙaraso kusa da ita ya rungume ta yana faɗin, "I miss you my Isha. Kina raina wallahi. Aiki ne ya min yawa kuma ke ma kin sani." Ƙara rungume shi ta yi sannan ta ce, "Na sani mijina, abin alfahari na wanda baya son damuwata. Allah nake roƙo da ya taimake ka akan dukkan aikinka. Ka zama wani jego a gare ni, ka kore min rashin uwa kuma ka zama makofin 'yar uwa a gare ni. Wallahi." Ai bai bari ta ƙarasa ba ya tura harshensa a bakinta cike da shauƙi. Ita ma tallafe shi ta yi suna faranta wa juna rai. Sun fi minti 10 a haka sannan ya sake ta ya fara zagaya hannunsa a kan leɓenta. Ya ce mata, "Babu godiya tsakaninmu mai Isha. Na tabbatar Allah ya halicce mu don junanmu ne. Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Ya faɗa yana shafa cikinta yana mata murmushi, ita ma tana maida masa. Kan ta yi magana ya sunkuya ya sumbaci cikin yana faɗin, "Ya baby na yake?" Ta limshe ido ta ce, "Yana nan lafiya, sai kewar dadinsa da yake yi." Dariya ya yi sannan ya ce, "Ok, kar ya damu, yau dadinsa zai gana da shi. Ina fata maman baby ba za ta yi baban baby kuka ba." Jin haka ya sa ta miƙe tana daddara ƙafa, ta bi shi da gudu ya faɗa toilet yana dariya. Ita ma dariyar ta yi, sannan ta koma ta zauna tana ayyana abubuwa da dama. Wai a yanzu ita Aisha ita ce ta zama cikakkiyar matar aure har da ciki na tsawon watanni 4. Ta samu dukkan farin ciki ta kowane fanni. Ya Musti mutum ne abin so ga kowa wanda ya san darajar kansa da wanda ke ƙarƙashinsa. Wallahi ba don kara ce ta yi son kai ba sai ta ce ta fi kowace mace sa'a a duniya. Hawaye ne ya zubo mata ta faɗa tunanin mahaifiyarta da kuma ‘yar uwarta. Ko a wani hali suke a yanzu? Kwanaki da ya Musti ya ga ta damu har ɗaukanta ya yi suka je gidansu.
Amma abin mamaki, wasu suka tarar a gidan. Gidan ma ba daban sun masa mugun sani ba, da ƙyar za su gane shi. Saboda yadda ya ji gyara ya dawo kamar ba shi ba. Har ciki suka shiga, matar gidan ta tabbatar musu da cewa ba su raya da dawowa ba. Su daga Lagos suke, kuma mai gidanta ne ya sayi gidan. Suka tambaye su su Jidda, amma ta faɗa musu cewa ita kam ba su iske kowa a ciki ba. Haka suka fito jiki a sanyaye kamar marasa lafiya. A mota kuwa kuka ta yi, Musti ne ya yi ta lallashinta, wanda har sai da hakan ya ja mata zazzaɓi. Tun lokacin damuwa ta ƙi barinta, kawai dai tana ƙoƙarin dannewa ne. Tare suka fito daga ofis ɗin nasa, hannunsa sarƙale da juna. Haka ake bin su da kallo, domin inda sabo sun saba. Domin Dr. Mustapha mayan Isha ne, ko'ina suna tare da juna. Motarsu suka ɗauka suka fice daga asibitin. Tafe suke suna hirarsu ta masoya. Daidai Aminu Road sai ga wata mata ta zo tsallakawa da wani dogon hijabi a jikinta har ƙasa da ƙullin leda baka a hannunta. Sauri kawai take kamar ba ta gani. Kawai sai ta faɗo titi, su kuma sun riga sun kawo gab, ji kake ƙu ƙarar taka birki. Allah dai ya kyauta. Amma duk da haka sai da motar ta bangaje ta ta faɗi gefe, ledar kuma ta zube. Da sauri Aisha da Musti suka fito suna salati, da kuma mutanen da ke gurin duk suka saurin rikota. Aisha rikota ta yi tana mata sannu, har a lokacin ba su ga fuskar ta ba saboda ba ta ɗago ba. Shi ko Musti ƙoƙarin tattara ɗan garin rogon da yake zube yake yi. Aisha ta riko ta tana faɗin, "Sannu baiwar Allah, mu je asibiti," ta faɗa tana son ganin fuskarta. Jikin matar ya fara rawa, ko a mafarki ba za ta manta da wannan muryar ba. Cikin kasala da rauni ta ɗago fuskarta, karab sai ana Aisha. Da ƙarfi ta ja da baya tana faɗin, "Jidda." Musti da ke gefe ya yarda abin da ke hannunsa ya tsira ma wacce ke tsaye ido cikin mamaki da jimami. Shi ma a hankali ya furta, "Jidda," ya faɗa da son tabbatarwa, domin shi fa wacce ke gabansa ba ta yi masa kama da Jidda 'yar gayu ba. Wata ya mutsatsiyar tsohuwa ya gani wacce wahala ya tsufar da ita. Cikin sauri Jidda ta juya idanunta waɗanda suka cicciko da hawaye ta fara tafiya da hanzari. Aisha da Musti suka take mata baya suna kwala mata kira. Mutanen da suka ɗan taro suka bi su da kallon mamaki. Ganin Jidda ta ki tsayawa, gudu kawai take yi tana kuka, ya sa Musti ya yi saurin shan gabanta yana faɗin, "Jidda, menene haka? Me yasa kike gudu?" Ya faɗa yana kallonta. Jidda ɗagowa ta yi da idanunta waɗanda suka yi jajawur, ta sauke su kan Musti, sannan ta ce, "Ai dole ne na guje ku ya Musti, ban dace da zama a cikin ku ba, domin wallahi ni bala'i ce, ku tafi don girman Allah ku ƙyale ni," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Aisha da ke gefe tana kuka ta riƙo Jidda tana faɗin, "Haba anti Jidda, ki daina cewa haka, dukkan abin da zaki zama ke ɗin jinin mu ce. Wallahi rana bata taɓa fitowa ta faɗi ba ban tuna da ke da momi ba." Ta faɗa tana rungume Jidda tana faɗin, "Anti Jidda, ina momi, ina kuka shige ne, mun neme ku har mun gaji." Kuka Jidda kawai ta saka, Aisha na rungume da ita, amma ita ta kasa rungume ta. Ganin sun fara ƙoƙarin tara jama'a ya sa Musti ya ce, "Ku mu je mota mu ƙarasa maganar, domin kar ku tara mana jama'a." Aisha ce ta riƙo hannun Jidda, amma ƙememe ta ƙi su sai faman turjewa take. Musti ne ya kalle ta ya ce, "Wai me haka ne Jidda?" Jidda ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Aisha, ban dace da na bi ku ba, kar ku manta abin da muka aikata gare ku. Aisha, kin manta duk tsanar." Ai kafin ta ƙarasa magana Aisha ta ɗora hannunta akan bakin Jidda, ta ja hannuwanta sai gun mota. Ita ta buɗe mota ta saka ta a baya, ita kuma ta koma gaba. Musti ya shiga ya tada motar suka yi gaba. Sun fara tafiya kenan Jidda ta saki wani marayan kuka, haka ma Aisha. Musti bai ce musu komai ba, illa kaɗa kai kawai da yake yi. Aisha ce ta juyo ga Jidda ta ce, "Anti Jidda, ina momi?" Ta faɗa hawaye yana zubo mata. Ƙara fashewa da kuka Jidda ta yi kamar wacce ake yankawa. "Don Allah kar ki ce min wani abu ya samu momi," ta faɗa tana kuka. Dagowa Jidda ta yi tana kallon Aisha, kawai sai hawaye da ke zubar mata, amma ta kasa cewa komai. Musti ne ya katse su da cewa, "Jidda, ina muka nufa?" Kallonsa ta yi, murya a shaƙe ta ce, "Mu je kawai." Bai ƙara magana ba sai da suka kai Dawakin Tofa. Sannan Jidda ta ce su tsaya. A bakin titi ya faka motar suka fito. Jidda ba ta yi musu magana ba, ta wuce ta fara tafiya ta dumfari wani lungu. Su ma ba su yi magana ba suka bi ta. Suna fita can lungun sai ga su a wani kango wanda daga gani ya shekara 10 da fara gina shi, amma ba a ƙarasa ba. Abin mamaki, ciki suka ga Jidda ta shiga. Aisha ta kalli Musti, shi ma ya kalle ta. Binta suka yi cikin gidan.
Gidan yana da girma sosai, ɗaki bayan ɗaki suke binta, amma dole sai da suka toshe hanci saboda warin kashin almajiran da ke wurin. Ba su tsinke da al'amarin ba sai da Jidda ta tsaya cikin wani ɗaki wanda babu komai a ciki sai ciyayi. Suna shiga wani wari ya ziyarci hancinsu. Sai da suka ƙara doɗe hancinsu, Jidda ta juya tana kuka ta ce, "Kin ce ina momi ko? To ga momi nan, ga yadda rayuwa ta juya wa momi, ga yadda Allah ya maida ita, kuma ga yadda ruɗin duniya da ruɗin shaiɗan ya maida ita. Kin ga yadda Allah ya maida ita ko Aisha?" Jidda ta faɗa tana kuka, tana nuna wata yamutsatsiyar tsohuwa kwance da ta rame, ta lalace, ta yi fitsari a wurin har da kashi, domin wani wari ne ke busowa. Bakinta tun ya riga da ya karkace, yawu ne kawai ke zubowa ta ciki babu ƙaƙƙautawa. Musti da Aisha suka bi inda Jidda ta nuna musu da kallo, lokaci ɗaya suka ja baya, domin ganin fuskar Inna Zainaba wacce ta zagwanye, ta rame kuma ta lalace. Dafe ƙirji Aisha ta yi, jikinta na rawa, ta daga hannu tana nuna Inna Zainaba da ke kwance a ƙasa cikin najasa da ƙazanta. Halittarta duk ta canza. Ta ce, "Momi," ta faɗa bakinta da harshenta na rawa. Shi ma Musti duk jarumtarsa sai da ya girgiza. Shi ma cikin mamaki da al'ajabi ya ce, "Inna, ke ce kika dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa yana jin gwiwoyinsa sun yi sanyi. Inna Zainabu da ke kwance take jin surutu ta ɗago da karkataccen bakinta tana faɗin, "Waye? Wai wane ne?" Jidda ta yi dabur-dabur ɗin maganarta wanda ba kowa ne zai gane me take faɗa ba. Jidda da ke kuka ta ƙarasa tana faɗin, "Momi, Aisha ce ita da ya Musti." Inna Zainabu na jin haka ta hau miƙo hannu tana so ta tashi amma ta kasa. Bakinta kuwa na ta zubar da yawo. Aisha da jikinta ke rawa tana fitar da hawaye masu zafi. Ta ƙarasa tana riƙo shanyayyen hannun Inna Zainaba tana faɗin, "Gani nan momi, ni ce Aishanki," ta faɗa tana riƙo ta. Inna Zainaba jin haka yasa ta saka hannu ta fara shafa fuskarta zuwa kanta. Hawaye suna gangarowa ta kumatunta. Magana take amma ba a fahimta. Aisha ta kalli Jidda ta ce, "Anti Jidda, kalli momi, ba ta gani ne?" Ta faɗa tana kuka. Kai Jidda ta ɗaga mata sannan ta ce, "Ba ta ganin mu dukkaninmu," ta faɗa cikin karaya. Aisha ta ƙara tsananta kuka tana ƙanƙame hannun momi sannan ta ce, "Gani nan momi." Jidda ce ta kara kunnenta sannan ta ɗago tana faɗin, "Ya Mustapha take kira." A tare suka kalli Musti, da sauri ya ƙarasa kusa da Inna Zainaba yana faɗin, "Gani nan Inna." Ya faɗa shi ma yana riƙo hannunta. Shafa fuskarsa take yi, hawaye yana zubo mata. Lokaci ɗaya duk dauriyar Musti bai san lokacin da ya ji hawaye suna biyo kuncinsa ba. Ya ma kasa zama. Bai san lokacin da ya saki hannun Inna Zainaba ba, kawai ya fice da sauri daga kangon yana share hawaye. Musti yana fita ya faɗa mota. Gida kawai ya nufa yana tafe yana jinjina yadda rayuwa take. Ya ƙara yarda matuƙar baka bi Allah ba ka biye wa ruɗin shaiɗan, to kana tare da nadama wacce ba za ta amfane ka ba. Cikin hanzari ya isa gida. A waje ma ya faka motar ya shiga cikin gidan cikin tashin hankali. Amma da Abba na zaune a falo, Musti ya faɗo falon yana haki. Da hanzari suka kalle shi. Kan sayi magana ya riga su da cewa, "Abba, Ammi, dan Allah ku taso da hanzari ku zo ku ga wani abin mamaki." Ammi ta ce, "Lafiya? Abin mamaki kuma a ina?" Ta faɗa tana kallonsa. Abba ne ya ce, "Mu je dai mu gani Fatima." Musti ya ce, "Ammi, ki sako mayafi." Ba ta yi musu ba ta shiga ciki ta sanyo suka fito. Sun yi mamakin ganin yadda ma motar a waje ya faka ta. Ba su dai yi magana ba suka shiga motar ya ja su suka tafi. Bai sa ko ina ba sai a kangon da su Inna Zainaba ke zaune. Suna shigowa Musti ya ja baya. Ammi da Abba suka bi Jidda da Aisha da ke tsugune akan wata tsohuwa suna kuka. Ammi ta kalli Musti ta ce, "Nan kuma ina ne Mustapha? Aisha, lafiya kike kuka?" Musti bai ce komai ba, ya ja hannun Abba da Ammi ya kai su har gaban Inna Zainaba, sannan ya ce, "Wace ce wannan? Kun gane ta?" Ya faɗa yana nuna musu ita. Tsoro suka yi mata da ido lokaci ɗaya Ammi ta dafe ƙirji tana fitar da ido ta ce, "Zainaba?" Abba ya kalle ta kawai ya kaɗa kai ya juya yana faɗin, "Mustapha, menene amfanin kawo ni nan da kai? Fatima, zo mu tafi kawai." Yana ƙoƙarin ficewa daga kangon Jidda cikin kuka ta ce, "Kar ka yi haka Abba. In dai ka tafi ka bar momi a wannan halin wallahi ban san kuma wa zai ƙara duba ta ba. Don Allah Abba ka dawo, ko a haka Allah ya nuna wa momi iyakarta." Duk maganganun da ke faruwa Inna Zainaba na ji, gani ne kawai ba ta yi. Haka take miƙa hannu tana magana amma ba a jin me take cewa, hawaye ne kawai ke zuba daga fuskarta. Ammi ta durƙusa ta riƙo hannun Inna Zainaba tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainaba, Menene ya faru da ke kika dawo haka? Me ya mai da ke haka? Ammi ta faɗa hawaye na zubo mata. Takabba ya tsaya amma bai waigo ba. Jidda ta ce ba za ta iya gaya muku komai ba, saboda ko ta yi magana ba a ganewa. Jidda ta faɗa tana fashewa da kuka, Aisha ma kuka take yi, haka ma Ammi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.